Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Gwamna Radda Aiki Ya Yi Kyau. Shirin Gwamna Radda Aiki Ya Yi Kyau shiri ne da yake tattaunawa da manyan jami'an gwamnati tun daga kwamishinoni da manya-manyan masu ba gwamna shawara da 'yan majalisu, da yake tattaunawa da su kan aikace-aikacensu da kuma jin irin abubuwan alhairi da wannan gwamnatin Malam Dikko Umar Radda take yi. Inda a yau cikin ikon Allah da taimakonsa yau shirin namu ya yi babban kamu, inda za mu zanta da babban baƙon namu, Honorable Isa Muhammad, wato SA mai ba gwamna shawara kan culture and orientation. Honorable, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
To Honorable, kafin mu ci gaba a cikin wannan shirin, masu kallon mu za su so su ji a ɗan takaitaccen aikace-aikace na ofis ɗinka wanda kake gudanarwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, ina mana fatan alkhairi. Alhamdulillahi, zan iya tunawa kwanakin baya mun yi hira a KTTV, mun yi hira da wannan gidan kafan sada labaru akan shi wannan sabon ofis da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko ya kirkiro da shi domin farfaɗo da tsare-tsare na al'adun gargajiya da kuma ilmantar da wayar da kai ga musamman matasa da al'umma baki guda akan manuhohin gwamnati, ina aka taso da ina za a je. To so da yawa na sa mutane suna ta kaman an yi duplication, cewar to ai akwai History and Culture Bureau, to ga kuma Culture and Orientation. To wannan department ɗin gaskiya akwai dai kyakkyawar alaƙa, amma in ka dibi aikin su History and Culture nasu su yi nazari su gano kayayyaki na al'ada, na al'adu da kuma ajiye su domin tarihi. Shi kuma wannan al'adun da kuma faɗakar da mutane kan abin da ake ciki musamman a aikin gwamnati.
To ranka ya daɗe, idan muka dubi fara wannan aikace-aikacen naku na wannan ofis naku, ana iya cewa an samu wasu ɗan sauye-sauye ko wani ci gaba a ɓangaren wannan aikin da kuka fara?
Eh, alhamdulillahi, ka san abu yake an ce sabo yana buƙatar kyakkyawan tsare-tsare. Na farko dai mun yi kyakkyawan tsari na ganin su sarakanmu guda biyu, mai martaba Sarkin Katsina, mai martaba Sarkin Daura. Idan aka ce al'adu, masarautun nan su ne ginshiƙin tafiyar da harkokin al'adu musamman a jihar Katsina. To ganin su da shawarwari da suka ba su da goyon baya da muka nema a wurinsu, wanda za mu zagaya mu ƙwaƙulo mu gano al'adun na gargajiya da wanda ake amfani da su da kuma waɗanda da akwai su amma sun ɓace, muke son mu dawo da su domin ilmantar da mutane. Alhamdulillahi, kasan kamar yadda aka riga ka sani, mu jihar Katsina Allah ya mana arziki kuma ya ba mu wata dama ta musamman da masarautun nan guda biyu, da masarautar Daura da ta Katsina, sun ana hawan sallah, kuma al'adun gargajiya ga su nan wanda za a ga kowane hakimi na kowace ƙaramar hukuma za a ga akwai launin al'adun shi a wannan musamman na ƙaramar hukumar shi. To gabatar da wannan al'adu gaban mutane, za a ga matasa ƙanana 'yan shekara 6, 10, 20 da manyan mutane ma, wani abin da ma riga kamar sun manta da shi, za ga cewa yara su san cewa i ga al'adun mu namu na Hausa da kuma irin abin da ake da su, ga yadda suke sauran haka nan. To kaga ta hanya haka din kaga za a ƙara ilmantar da mutane, matasa misali, su san al'adance na muka hito, me muke ciki yanzu, da kuma ya za a yi mu je wani wuri. To shine muhimmin abin da kai kuma wannan insha Allah mun yi wannan tsare-tsaren Allah ya yarda.
To, Honorable, za mu so tsunduma a cikin bayyana manufofi da kuma nasarori da wannan gwamnatin ta samu a ƙarƙashin Malam Dikko Umar Radda. Za mu so, Honorable, ka bayyana mana cewa wani irin ayyuka ne na jin daɗi wannan gwamnatin ta saman ma al'umma a cikin shekara 3 nan da muke ciki.
To, alhamdulillahi, idan ka yi magana kalma ta jin daɗi, ai kalma ce wadda take da girma ƙwarai da gaske. Musamman aikace-aikacen da ya yi na neman ma matasa sana'ar yi. Kaga wani abin jin daɗi ne ƙwarai gaske ga matasan. Domin faɗaɗa aikace-aikacen wannan hukuma mai koyar ma yara sana'o'i, Youth Craft Village, abin alfahari ne ga matasa, kuma abin alfahari ne a jiha cewar matasan nan sun yi karatu babu aikin gwamnati, kuma ya ƙirƙiro da wannan wuri ya je aka koya ma yaran nan sana'o'i, kuma ya ba su jali na su je su riƙe kansu ba tare da sun dogara ga aikin gwamnati ba. Kaga abin jin daɗi ne. In ka dawo ga fuskar manoma da ake noma, mai girma gwamna shine gwamna na farko, ko kuma in ce a nan arewa dai, wanda yake ba da taki tun kafin ruwan sama ya sauka, domin da an ruwan sama ya sauka manoma za su je su fara aikin noma. Da kaga abin farin ciki ne, abin jin daɗi ne ga su manoma. Sai in ka bi hanyar kiwon lafiya, za ka ga cewa mai girma gwamnan jihar Katsina ya je kowace local government, asibitoci na ƙanana na primary health care, za ga cewa ya harhaɗo da su, an gyara su, an sa musu kayan aiki, kuma an ɗauki ma'aikata. Kaga abin jin daɗi ne ga al'umma.
To, Honorable, ba mu yanke ka ba, za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Masu kallon mu, kuna kallon shiri na musamman Gwamna Aiki Ya Yi Kyau, Gwamnan Raɗɗa Aiki Ya Yi Kyau, wanda muke tattaunawa tare da Honorable Isa Muhammad. Za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, in mun dawo shirin zai ci gaba.
Katsina za mu bi ka, gwamna Rabbu kai ya ba wa dama.
Kai ku bani tambari na, mai yabon gwani na, duk lamuni na, gwamna na Katsina, wata nuna na Radda duk rana, haska gona gaban ganin gabana, tozalina, kai na budan ubana, Dikko Radda, kai taho da ƙarfi.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa a shiri na musamman Gwamna Raɗɗa Aiki Ya Yi Kyau, inda a tattaunawar mu muna cikin tattaunawa ne tare da Honorable, inda yake mana bayani akan ayyukan da Malam Dikko Umar Raɗɗa ya yi akan fannin ilimi, sai muka tafi hutun rabin lokaci. To, Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To, Honorable, bari mu koma wani ɓangaren kuma. In muka diba kamar ɓangaren da yanzu guguwa ke tasowa ta siyasa, za mu iya cewa yanzu duba da Gwamna Raɗɗa ya yi shekara 3 a karagar mulki, kuma an ga irin abubuwan da ya yi, za a iya cewa yanzu al'ummar jihar Katsina Gwamna Raɗɗa ya cancanci su ƙara bashi dama karo na biyu?
Ai magana ma cancanta ya koma karo na biyu, ai ba ma magana ba ce ba, wanda kowa ya tabbatar da cewa aikace-aikacen da mai girma gwamnan jihar Katsina yi don inganta rayuwar al'ummar jihar Katsina baki guda, ba ma sai ka yi wannan tambayar ba. Alhamdulillahi, ni dai ina ƙara jaddada ma al'umma jihar Katsina tsari na mulki da mai girma gwamnan jihar Katsina ya taho da shi, tsari ne wanda yake dama abin da ya kamata kenan a yi mulki. Na farko, bai yin aikace-aikace ko kuma aikace-aikacen da ya tsara zai yi ma al'ummar jihar Katsina, ya yi wani abin da ba a taɓa yi ba. Me ya ɗauko tsari na shugabanci na kowane sashe na gwamnati, ya ce zai yi kaza a harkar ilimi, zai yi kaza a harkar kiwon lafiya, Zai yi kaza a abunan bunƙasa harkokin matasa, zai yi kaza, zai yi kaza da sauransu, duk ya rubuta su. Kuma ya tara masu ruwa da tsaki na jihar Katsina baki guda, aka yi littafi ƙato, aka ba da, aka rarraba. Kuma ya ce shi ga tsare-tsaren da zai yi, kuma yana son al'umma su riƙe littafin nan, dukkan abin da ya yi, dukkan abin da ya yi su riƙa sa biro suna cikin wanda bai ba, kuma shi ma su aje cewa bai ba. Baya ga yayi wannan, da aka yi shekara 2 da mulkin nan, ya ƙirƙiro da wani abu na da ba a taɓa yi ba a jihar Katsina. A matsayin shi na shugaba, ya tara al'umma na zones guda uku ɗin nan, abin da ake kira town hall meeting. Yana son al'umma su yi assessing ɗin aikin shi, shin dame dame ya ce zai yi, kuma dame dame bai ba, wani kuskure ne a matsayin shi ɗan adam, kuma ya za a gyara kuskuren. Abin da ba taɓa yi nan ba. Ya hito cikin al'umma, ya zama tare da al'umma, su faɗi mashi gaskiya al'amari mulkin nan da yake na al'umma, shin akwai inda ya kuskure, ko kuma akwai inda ya kamata a gyara, ko akwai abin da ba a yi ba. Ba a taɓa yin wannan abu sai lokacin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Dikko Radda, ya zo ya hito da wannan tsari.
To Honorable, me za ka ce?
Kaga a nan kenan ma kuma an gani a ƙasa. Dukkan abin da aka yi, aikace aikacen da aka yi na shekara 2 na mai girma gwamnan jihar Katsina, ya yi aikace aikacen da wasu gwamnatin da suka yi baya na shekara 8. Kowa ya gani da ido, ba wai labari ba ne ba, a'a, za a gani da ido. Yanzu wanda ya shekara 1 ko 2 bai Katsina, ya shigo garin Katsina, ya san cewa an yi aiki, kuma Katsina ma ta canza mishi. Wani ma abin in ba an faɗi maka nan wuri kaza ne, ba za ka iya gane ba, saboda canje-canjen da aikace-aikacen da mai girma gwamnan jihar Katsina.
To Honorable, kasantuwar wannan bayanan da ka kawo, a masu kallon mu za su so su ji ta bakinka abubuwa guda uku game da gwamnan Radda. Me za ka ce?
To alhamdulillahi, na riga na faɗi na farko, ya kawa shugabanci shi akan tsari, kuma ya ba mutane ya ce su bi. Ya canza harkar siyasa. Da an ce siyasa yaudara, ƙarya, cin amana, cin me da sauran sakan. Mai girma gwamna ya canza ta, ya mai da ita yin adalci, kamanta gaskiya, duk riƙe haƙƙin al'umma.
Na biyu.
Ya bi kenan. Na uku, mai girma gwamna adalci da ya yi na maganar zaɓe, inda ya ce duk inda akwati yake akai akwati a yi zaɓe. Musamman akwai lokacin da aka yi by election na da aka yi na 'yan majalisa baya da ina ne da aka ce an canza zaɓe. Ana ta cewa ya za a yi, akwai akwati cin ai ba zai a murɗiya a yi mai da sauran sakanan. Ya ce a'a, duk inda ake zaɓe, akwatin da ake zaɓe lokacin shi ya ce akai akwati. Ba inda mai girma gwamna ya zo ce kada a kai akwati can wurin za a yi murɗiya, za a yi kaza, za a yi kaza, babu ko ɗaya. To wannan tsari na siyasa shi na cewa a yi gaskiya, a ba kowa haƙƙin shi ya je ƙuri'a. To wannan abin alfahari ne mu a gare mu ga mai girma gwamnan jihar Katsina. Ba ma wannan ba zan ɗan ƙara maka ba magana guda uku ba. Baya ga wannan, mai girma gwamnan jihar Katsina a budget ɗin shi cewa shi ba zai fara daga sama zuwa ƙasa ba, sai dai daga ƙasa zuwa sama. Kenan ba zai yi abin da al'umma ba su so ba. Ya ɗauko wannan abu, aka je aka yi town hall meeting, kowace ƙaramin hukuma su zauna su faɗi me suke son a yi masu, wani aikace aikace suke buƙata a yi masu. Haka aka yi, aka ɗauko duk bukatun al'umma, aka zo aka kawo shi a jiha, aka tantance inda ya kamata a gyara, a gyara. Tunda za ka ga mutane, wannan ya ce university da wannan ma university, ga akalla da muka ji a lokacin ina commissioner na higher education, akwai university wajen guda 15 ake son a ƙara. To kaga wani abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, amma an kalli abubuwan cikin fahimta da ilimi, aka ga cewa ga da ya tsare-tsaren da ya kamata a yi domin ilimin nan jama'a suna son shi, kuma matasa suna son su ƙara ilimi, suna buƙatar university a locality ɗin su. To aka zo aka ce aka kai ga jiha. To based on abin da al'umma suka ce suna so, akan aka yi budget na wannan jiha Katsina na wannan shekarar. Kenan ka buƙatun al'umma aka bi, ba ra'ayin shi ba, ba ra'ayin wanda ke sama ba, a'a, ra'ayin talaka ne aka yi a wanda shi aka yi budget na jihar Katsina. Kuma wannan abu da aka yi ga nan ɗayan bayan ɗaya yana aikatar da shi bakin gwargwadon abin da Allah ya shi.
Honorable, duba da lokaci yana hararen mu, a cikin 'yan mintuna kaɗan, Za mu so mu ji irin abin da ya shafi a roman dimokuraɗiyya, wanda idan mutane suka sake zaɓar wannan gwamnatin karo na biyu, wani irin roman dimokuraɗiyya za su ƙara samu bayan wanda suka samu a yanzu?
Eh, ci gaba da aikace-aikace na alheri wanda ya musu, wanda kusan duk kowane sashi, in ka bi hanyar sashen ruwa, akwai abin alheri. Ya ƙirƙiro dam na Zobe Dam wanda ake ta aikin yanzu, wanda ake nema a shigo da ruwan nan cikin jihar Katsina ko kuma cikin garin Katsina, wanda na tabbata haka Allah idan aka aikata, aka bari aka yi da aikin nan, wanda jihohi abin nan shugabanni na baya sun yi ƙoƙari amma abin bai yi ba, amma shi ya mai da shi tabbas cewa lallai sai an kawo ruwa cikin garin Katsina da sauransu da kuma kewaye da su. Kaga abin jin daɗi.
Kuma ɓangaren wuta.
In aka ji magana ɗan ɓangaren wuta, gashi ya yi tsari wannan wutar nan ta
Lambar Rimi.
Lambar Rimi Gana ya ba da kwangila a zo a tada ita domin mu haƙura ma da maganar NEPA, mu jiha Katsina za mu iya generating wuta za mu. Kaga an ba shi dama duk ga daɗin ga roma abin nan.
Abubuwan da ya ɗauko yana so ya
yana sai ya ida sauran saka na. To a ba shi dama mu ga cewa to yanzu cikin shekara 3 yayi abin da shekara 8 wasu gwamnatin ba su ba. Yau gashi yanzu shi ci uku, in aka ba shi wannan daman yanzu cewa ya ƙara shekara 4, ni ban san yadda jihar Katsina ta koma bisa ga amana da yadda yake ta yadda mulkin shi a jihar Katsina.
A ƙarshe, Honorable, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Katsina?
To, saƙo na ga al'ummar jihar Katsina, na farko dai muna kira ga al'ummar jihar Katsina su ba mai girma gwamna Malam Umar Dikko goyon baya domin a zaɓe shi ya ci gaba da aikace-aikacen alheri, kuma a ba al'umma haƙuri saboda muna cikin gwamnatin nan inda su da yawa wurare da yawa za ka ga an masu ba daidai ba. To ni a madadin shi ina ba mutane haƙuri inda ba a daidai ba, shi ɗan adam ne kuma yana iya kuskure. To bakin gwargwado a yahe mashi kuma a gyara inda da yake, dan ƙofar shi buɗe take. Duk lokacin da ya wani abu yana son al'umma su zo su faɗi mashi abin nan da ya yi an yi kuskure, ga yadda za a gyara, ga da yana sauraron mutane ƙwarai da gaske. Kullum ƙofar shi buɗe take da saurari shawarar mutane da sauransu. In ma ba su je suka same shi, a'a, shi zai je wuraren su, ya zo ya je ya zauna tare da su, ya ji shin menene matsalar shi ko wani abu da sauransu. Kaga abin da ake nuna ga shugaba kenan. To ina kira ga al'ummar jihar Katsina, kwanmu da kwarkwatar mu hito mu zaɓi mai girma gwamnan jihar Katsina domin aikace a cikin alherin da ya fara ya ida su. A cikin shekara 8 za a canza jihar Katsina baki guda, za ta koma kamar ba ita bace a da. Alhamdulillah, na gode ƙwarai.
Muna godiya ƙwarai, Honorable, da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai a kan wannan shiri na Gwamna Raɗa Aiki Ya Yi Kyau. Sai a yi bankwana da masu kallon.
To jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallonmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Gwamna Raɗa Aiki Ya Yi Kyau, wanda yake zo muku da nan gidan rediyon Ɗan Masani Rediyo, wanda shiri ne na musamman wanda gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki ɗawainiyar kawo muku. Sai kuma wani makon insha Allahu za ku gan mu tare da wani sabon baƙo da kuma abubuwan da za mu tattauna da shi na Gwamna Raɗa Aiki Ya Yi Kyau. Bisalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.